أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan lokaci mai albarka, kuma a wannan gidan TV namu na Afirka TV 3 mai albarka, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wayannan 'yan daƙiƙan mintoci za mu yi amfani da su wajen jawo hankalin 'yan uwa musulmai akan abubuwa kamar guda uku. Na farko, wato kyautata ma iyaye. Iyayen nan suna da martaba, suna da kima, suna da daraja a wajenmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala da karan kansa shi ya ce a kyautata musu. Aya ka cokan Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi a cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce iyayenka guda biyu ka kyautata musu matuƙar kyautatawa. To bil haƙiƙa, musamman abubuwan da yake faruwa a wannan lokaci da muke ciki, da yawa mutane sun wofantar da iyayensu, ba sa kyautata ma iyayensu, ba sa tausaya ma iyayensu, sannan kuma wato ba sa ma iyayensu ladabi da biyayya. Za ka sha mamaki kaga idan gari ya waye, ka bi tituna, kaga yadda iyaye suke ta ƙoƙari irin ranar Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a, suna ƙoƙari su kai 'ya'yayensu nan makaranta. Sannan ka gansu a shago suna ta ƙoƙari ya za su sai zo su sai bobo, a'a su sai waye, su sai biskit, su sai alawa wanda za a ƙara siyo, wato Indomi wanda za a sarrafa a ba ma yaran nan su tafi makaranta. Wanda wani zaka ga abin mamaki, yaron idan ya gama makarantar sai ya manta da iyayen nan, ya manta da wahalar da suka sha da shi a baya. Yan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matukar muna son rayuwarmu ta yi albarka, rayuwarmu ta zama wato rayuwa mai kyau, ‘ya'yayenmu su ma idan suka zo su kyautata mana, su ma su tausaya mana, to mu yi ƙoƙari mu tausaya ma iyayenmu kamar yadda suke tausaya mana. Sannan mu yi ƙoƙari mu kyautata musu kamar yadda suka kyautata mana. Na biyu, maƙota. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari tsakaninmu da maƙotanmu, ko ba musulmai ba ne, wato mu kyautata musu. Za ka ga maƙoci da maƙoci wani ba sa sallama, maƙoci da maƙoci ba sa gaisuwa da juna. Ka ga abin mamaki, maƙoci da maƙoci wani ma bai san maƙocinsa ba, kowa ana kawai zama irin zama kamar na jahiliya period. To ya kamata al'ummar musulmi mu gyara. Maƙota suna da matuƙar mahimmanci, tunda Allah ce wa ati zal qurba haqqahu, wato qurba ɗin nan akwai makusantanka, wato su ne maƙotanka. Sai abu na ƙarshe. Abu na ƙarshe shine kyautata ma 'yan uwa. Wani zaka ga Allah Subhanahu wataala zai yassare masa, ya buɗa masa, ya yassare masa, amma 'yan uwansa suna nan a ƙauye suna shan wahala, suna cikin halin utiyomin, baya tausaya musu. Gidan matarsa ya siya musu mota, ya gina musu gida, ya kai su hajji, ya kai su umara. In ka zo gidan matarsa za ka samu kannanta, za ka samu waye, shi yake sponsoring ɗinsu a boko, shi yake biya musu islamiyya, shi yake biya musu tafis, amma 'yan uwansa a ƙauye ya manta da su. Saboda haka idan muna so mu yi rayuwa mai kyau, rayuwa wacce za ta yi albarka, to mu yi ƙoƙari mu kyautata ma 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu nan na jini ne, a'a 'yan uwanmu nan na 'yan baffanni ne, 'yan uwanmu na li'ummai ne, a'a li'abbai ne, to mu yi ƙoƙari mu kyautata musu. Idan muka kyautata musu, ko bayan ba ma nan, 'ya'yayen da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu, su ma za su zo su kyautata ma wayannan 'ya'yaye. 'Yan uwa, wannan nasiha tawa a taƙaice, muna fata za mu yi amfani da shi kuma mu yi aiki da shi. Allah Subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, mu samu mu gudu tare kuma mu tsira tare. Allah Subhanahu wataala ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.